Hassan Makeup na ta kwasar ganima da kayan gara a Saudi. Bana ya dawo karo na biyu a rikicin Ramadan da Ali Nuhu. Labari da ɗimɗimi a halin yanzu shine Hassan Makeup fa na ta kwasar ganima da kayan gara a Saudiya. Hassan Makeup dai tun da ya tafi yake ta samun alherai, inda a halin yanzu Fanneshuwa ita ne ta kai masa gagarumin ziyara a masaukinsa. Kowa da ya ga bidiyon Hassan Makeup da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda ake ta raɗe-raɗin cewa ya samu rabauta, sannan kuma Larabawa ma sun san shi. To wanda a halin yanzu dai Fanneshuwa ta kai masa wasu kaya wanda suke cike a leda, kayan gara na alatu da na morewa, inda ta jibge masa a masaukinsa. To bayan ita ma akwai waɗanda da yawa suka kai wa Hassan Makeup, inda sai dai mu ce Hassan Makeup tafiyansa umara ya zama masa gobarar titi. To ma sauraro, ku gane wa idonku.
A a a a a a. Cap. Jama'a, kun ga yau na zo wajen Hassan Makeup. Sai ga ni ga abokina Hassan. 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 Hassan, Hassan, wannan hotel ɗin fa. Wannan hotel ɗin fa. Kai ka san nawa kuɗin wannan hotel ɗin? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tun da nake zuwa in je in gaishe da baki, ka san ni ina zuwa wajen baki? Wallahi ko bidiyo ba na yi, sai dai in je in dawo ba amma san na je ba. Amma kai ya zama dole wannan hotel haka? Hassan, kusan miliyan 3 da wani abu na Najeriya?
Ikon Allah.
Hassan, me kake sha ne da Allah?
Gawa. Abin da muna shan shi a sa'in da zuwa ne in sha shi Fannashuwa.
Hassan.
Haska.
Hassan.
Gani kusa da ƙaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ga Hassan ɗanmu a Saudiya.
Fannashuwa na menene da menene dan Allah ce kawan Fannashuwa na tafi dan kareri.
Wannan na mama ne. Da ruman zama.
Na gode sosai, Allah bar zaman tarwa yo Allah Fannashuwa. Kai Allah ka ranar yabo.
Riga, wannan magani.
Baran mako nake wallahi.
Wuta, ka san mu 'yan Borno muna son ƙamshi.
Hey, masha Allah, Fannashuwa, na gode wallahi sosai. Ah, Fannashuwa a guri na.
Wannan set ɗin agogo ne, Hassan.
Hey.
Hassan naka.
Na gode Fannashuwa, kai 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 kai.
Wannan jallabiyan ka Hassan, wannan ma jallabiyar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fannashuwa, na gode, na gode. Kai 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 Fannashuwa. Wai Allah. Hey, Fanna, menene wannan?
Turare. Wannan kuma menene, abun kai ne ko menene?
Eh, na ce miki ina so. Fannashuwa, na gode, na gode. Allah bar zaman tare.
Irin gilalluka na ta raba ƙawayenta.
La ilaha illallah, Fannashuwa, shi ne zigigi na ya ida ai.
Hassan, gashi.
Wai Allah. Na gode Fannashuwa. Wayyo Allah na.
Wannan ma
Wai Allah. Ga kuma abinci ta yi min. Kamtsi Fannashuwa, na gode sosai wallahi, Allah bar zaman tare. Na gode.
Amin ya rabbi.
Haba Fannashuwa, sai ka ce wanda zan bar gari tsakanin da Allah, wannan uban kaya mini ne wannan fuka Fannashuwa ta kwaso min.
To me zai
Yau ake cika min jirgi ko?
Hassan, wallahi zan iya maka duk abin da ya fi haka.
Jama'a, ga Fannashuwa ta zo guri na. Fannashuwa, na gode, na gode sosai, wayyo Allah na Fannashuwa. Fannashuwa, biyo ne kika kaka min wai?
To me ba zan kawo maka ba, Hassan?
Gaskiya na gode, wallahi na gode. Ku liƙa wannan saki wannan sakwat wannan leda ko ni in shiga cikin ta duka abun ne. Gaskiya na gode. To Fannashuwa, Allah bar zaman tare. Na gode, na gode sosai. Allah bar mu tare Fannashuwa. Wai bar ɗauke mu tare. Jama'a, yau gani ga Fannashuwa. Inna lillahi.
Gani ga Hassan aboki. Mun yi shamar ɗin faɗa mun gama.
Fannashuwa, na gode sosai. Kin san wani hudan ma alheri ne ake cewa daga wannan. Ai yanzu ba gashi na hwasa.
Eh wallahi.
Bidiyon da ne bidiyon ce duk wani da ya san muna faɗa da shi dan Allah ran biya yahe mun. Na gaji da wannan tashin hankali karan kana wallahi Fannashuwa.
Ka san tun kwayo ba ina ce maka Hassan dena.
Allah ban nasu Fannashuwa nake wani faɗa ce faɗa can wallahi wallahi ban nasu wallahi.
Wallahi duk abin da ya faru.
Tun na shigo garin wani in ga miki kuka ne nake sai wallahi Fannashuwa Allah.
Kukan daɗi ne Hassan.
Wallahi Fannashuwa na gode, wallahi na gode sosai fiye da yadda ke tsammani.
Hassan, murna, kukan murna na maka wallahi.
Jama'a, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi ala kulli hali, alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Hakika wanda ya san Allah ya huta, wanda ya bi Allah ya huta, wanda ya godewa Allah ya huta, wanda ya bi umarnin Allah ya huta, wanda
Allah, duk wanda ya ce a masa addu'a, Allah biya masa bukatun na alheri. Allah ba su jari, Allah ba su dukiya mai albarka, Allah kawo su masoyanmu da fans ɗinmu Da kowa da kowa, Allah Ubangiji Allah ya biya ma kowa bukatun shi na alheri. Allah kare mu, Allah kawo mana lafiya, Allah ruwa mana asiri duniya da lahira. Da a ce kowa da kowa, 'yan uwan mu, uwayen mu da shugabannin ƙasar mu, 'yan Nijar da 'yan Najeriya gabaki ɗaya mu, Allah Ubangiji ba mu zaman lafiya, Allah ba mu kwanciyar hankali, Allah shirye mu duniya da lahira. Allah kare mu wanda bai zuwa da ɗakin, Allah kawo shi da kwazo, Allah ƙara mai mana, Allah rufa mana asiri duniya lahira. Da asiri ta kowa da kowa, Allah biya ma kowa bukatun. Ya Allah Ubangiji, ina roƙon ka daraja wannan ɗakin, ya Allah, duk wanda muka faɗa, Allah dan Allah da Allah ya yi, dan Allah ku ya min, duk wanda ya san na zalunci shi ko ni na ya mini, ni na yi mishi duniya lahira, dan Allah da Allah ku ya yi, na tuba, dan Allah ku yi haƙuri dan darajar wannan ɗakin. Duk wanda ya san mun faɗa da shi, dan Allah da Annabi ya haƙuri ya yi dan darajar wannan ɗakin. Ya Allah, Allah rufa mana asiri duniya lahira.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Bana ya dawo karo na biyu a rikicin Ramadan Booth da Ali Nuhu. Bana dai ya bayyana wa duniya irin abubuwan da ya faru, sannan kuma ya alawade da abin da Ramadan Booth ya aikata wa Ali Nuhu. To a halin yanzu dai Bana ya sake fitowa social media ne inda ya cicciki Ramadan Booth, sannan kuma ya bayyana cewa bai ji daɗi ba, kana daga nan kuma abubuwan da Ramadan Booth ke nuna wa duniya duk shi ma ƙarya ne, sannan kuma Ali Nuhu ya fi ƙarfin a yi masa wannan cin kashi. Wanda kowa ya san dai cewa ko Ali Nuhu ba shine mai gidanka na ainihi ba, a matsayinsa na sarkin Kannywood ya kamata a ce a dinga ɗaga masa ƙafa, a dinga ba shi girma. Amma sai dai kashi wasu yaran zamani ba sa irin wannan tunani. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
To, na sake dawowa. Ramadan Booth, ka sani duk wanda yake shiga ofis ɗin Ali Nuhu, wanda ya taɓa shiga ofishin Ali Nuhu, kana shiga daga farfajiya, daga falo, a falo za ka ga hotuna Ali Nuhu ya liƙa, ya rubuta hoton, ya rubuta FKD Production, ya sa hotunan mutanen da suke da mahimmanci a rayuwarsa, irin su Ahmad S. Nuhu, irin su Lawal Ahmad, irin su Adamu Zango, irin su wannan yaron da ya rasu marigayi, ga sunan shi, irin ga sunan dai, har da kai, har da hotonka. Mutumin da har ya liƙa hotonka a cikin mutanen da suke da mahimmanci a rayuwarsa, shi zaka butulcewa, shi zaka fito ka cewa wai shi ba uban gidanka ba ne, wai Imrana Ashir. Kai, wato jama'a, kun san wani abu ne? Na kasa bacci jiya, kwata-kwata ban yi bacci ba, abin yana taba min zuciya. Gaskiya dan adam mutum shege ne, in ji wani Bafulatani. Shi yasa mutum ko ya mutu ake ɗaure shi. Kuma daga ƙarshe, Sarki Ali Nuhu, kai ma wani ɓangaren akwai laifinka a ciki. Dalili shine kai baka gane mutanen da suke ƙaunar ka tsakani da Allah, baka gane mutanen da 'yan gani kashe ni, 'yan waɗanda a kanka za su iya rasa rayuwarsu, irin su Awwal Isa West, irin su Kebi Kabiru, irin su wannan marubucin Abdulkarim Fafalaji, irin su Hannafi, irin su Awayman, yawwa Awayman, irin su Shamsu Dan Iyama, yes of course, Shamsu Dan Iyama, sai dai a mutu da shi wallahi a kanka. Irin su wannan yaron kanin Balaso ɗin nan, Ishak, irin su wannan yaro baki dogon nan na gidanka, ga sunan shi na manta, irin su shi Balaso ɗin da kanshi. Akwai su, ga su nan a gidanka, wanda ba wani abu ba ne, ba wani abu suke benefiting a gidanka ba, amma suna nan a gidanka. Idan ka je falo, kawai ƙaunar Ali Nuhu ne a zuciyarsu, suna nan kuma suna son yin harkar fim ɗin. Akwai waɗanda suke ƙaunar ka. Ni yanzu kun gani ban sa sunana, ban faɗi sunana a ciki ba, kuma ni ma ɗin ya kamata ina ciki, saboda na faɗa muku a baya, Ali Nuhu bai taɓa bani, bai taɓa cewa wani director wannan a bashi, a gwada shi, a sa shi a wani fim, a bashi wani babbar role ba, bai taɓa ba. Duk ƙauna, duk soyayya da take tsakanina da Ali Nuhu da alaƙa, Ali Nuhu bai taɓa sani a fim ba. Akwai wata rana ba zan manta ba, mun je cikin gari, cikin Badala, kai musi shiru dai, mun je cikin gari da ni da Sarki Ali Nuhu, mun je tallan Pepsi. Da muka je muka hau kan doki, aka mana rawani, mun fito a irin 'yan sarauta. Da kamar yadda ake zuwa ake la Ali Nuhu ya gani ma haka an yi ca a kaina. Sarki Ali Nuhu ya ce mun, ba na wai wani fina-finai kai ne? Na ce wallahi ranka daɗe, ni dai ba wani fim da dai lokacin ma ban fara fitowa a Daɗin Kowa ba. Ya ce mun, to gaskiya jinin ka yana da ƙarfi, da za ka samu dama Amma fina-finai da za ka tafi kaza kaza, muka yi magana a zuciyata, na ce oho dai, kai dai na san ba za ka mun ba. So kun gani, amma duk wannan bai hana ba ina alfahari. Amma kai Ramadan Booth, Ramadan Booth, kar ka bari mu haɗu da kai. Wallahi kar ka bari mu haɗu da kai, don ko za a kulle ni sai na kutufe ka, sai na ma duka.